Auren ƙiyayya kashi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Jikin Nana ne sosai yayi sanyi. Cikin sanyin murya ta mayar ma da Ammi tana faɗa mata bata fasa aurensa ba. Da mamaki Amma da ke kallon sa me za ta ce ta yi, kawai sai ta shiga zuba mata addu'a duk wacce ta zo bakinta. Ranar da daddare bayan isha'i Salkan ya kawo musu Nur, sai rawar kai take yi. Ta shiga nan ta shiga can, ta dawo kuma wai sai Nana ta ɗauke ta. Haka Salkan ya ɗaura ta kan gado gun Nana. Haka dai daren nan bata bar Nana ta sake ba, don sosai Nana ta ji daɗin ganin Nur, don gaskiya she missing her like crazy. Sai wajen ƙarfe 10 Salkan ya ce za su tafi. Nana duk sai ta ji mood ɗinta ya canja, har ga Allah ba ta son rabuwa da ‘yarta. Haka tana kallo Salkan ya ɗauke ta za su tafi. Cikin muryan da ya nuna kuka take son yi ta ce, "Please yaya Salkan, ina so na bata peck a forehead ɗinta." Babu musu ya matso da Nur. Nana ta mata peck a kumatu da forehead, tana riƙe hannunta ta mata peck tana faɗin, "I love you, sweetheart, and I miss you. Mama promise you to back home soon." Okay. Tana faɗin haka hawayen da ta ɓoye suna zubowa. Nur kam sai babbaka dariyar ta take yi har suka fita. Ko da suka fita a harabar asibitin, Salkan ya jima a cikin motar rungume da Nur, yana jin santa da tausayinta a ransa. A haka ya ja su zuwa gida. Kafin su isa ta yi bacci, bai ba mai aiki ba tsab ya shirya ‘yarsa, ranar gunsa ta kwana. Nana kam wasa-wasa da ƙyar ta yi bacci da tunanin Nur, don gaskiya da ‘yarta za ta tafi. Washe gari Amma ta kira Anti Fatima take mayar mata da yadda suka yi da Nana, kuma ta ce kawai ba sai an ɗaga ba, a bar wannan ranar, koya ta gani. Murmushi Anti Fatima ta yi ta ce, "Shikenan, babu komai, Allah ya sa hakan shine alkhairi." Satin Jamal ɗaya a hospital, sai dai babu kunya, kusan kullum cikin satin nan yana ɗakin su Nana. Wani time ɗin ma har haushi yake bata, wai ya dame ta. Hajja Mama tun tana masa faɗa har ta sa masa ido. Ɓangaren Nabila kam har aka yau da dakta yayi discharging ɗinsu bata ko tako ƙafarta zuwa asibitin ba. Jamal bai so ba haka a ransa, a ɓace bar asibitin. Nana kan farin ciki ta dinga yi, ta huta ya tafi. Ko da ya koma gida suna zaune a falo ita da yaranta. Khalil ne ya zo da gudu ya rungume mahaifinsa yana faɗin, "Daddy, where have you been? Na tambayi mom ta ce mun that you have traveling to somewhere. She don't even know." Kafin ya ba su ansa da Junior da Fayat suka ƙaraso da gudu suna hugging ɗinsa. "We miss you, Daddy." Shi ma rungume su yana faɗin, "Daddy missing you more." Haka suna hira bai ko nuna ya ga mutum ba suka haura sama da 'ya'yansa. Da harara ta bisa ta sake mayar da kanta kan TV. Sai da ya nutsu da daddare ya sa ya rasa ta ya zai soma kiran Ammi ya ce zai yi magana da Nana, dan Nana wayanta na gida baya asibiti. Da ƙyar ya kira Ammu kam, ko da ta ga shi ne bata ɗaga ba ta miƙa ma Nana. Sun jima suna hira kafin su yi sallama. Misalin ƙarfe 2 na dare Nabila ce kwance ta ma fara bacci, kamar daga sama ta ji ana lalube ta. Cikin hanzari ta kunna wutan ɗakin ta, da wulaƙanci take kallonsa. Cikin rashin kunya ta ce, "Malam dakata, wai me kake nufi ne?" Kallon ta ya da rinannun idonsa ya ce, "Nabila, ina mijinki na zo gunki kina tambaya na me nake nufi? To tsaya ki ga me nake nufi." Yana kaiwa nan ya so ɗaga rigarta, dama doguwar riga ce, jikinta babu komai daga ita sai pant, babu bra, dan ba ta sa bra idan za ta kwanta. Nan pant ɗinta da yan biyunta suka bayyana. Sai dai kafin ya cire ta, ta miƙe tana faɗin, "Wallahi baka isa ba, ka je can gun karuwar da take baka kwana 2 ta baka, kai da jikina sai gani sai hangi, amma sun maka nisa, saboda haka ka fice min a ɗaki." Tana nuna masa ƙofa. Murmushi da rinannun idonsa ya ce, "Wallahi ko ki bani dan Allah ko na karɓa ta ƙarfi, dama ba yau muka fara ba, mun saba ai, saboda haka gara tun ina Jamal kina Nabila ki bani hakkina." Wani harara ta watsa masa tana faɗin, "Daɗin ma na so ne, yanzu kam wallahi daidai nake da kai." Miƙewa ya ba tare da ya ce komai ba cikin zafin nama, kafin ta ankara ta gudu tuni ya kamo ta. "Wallahi ba na so." Dole ne jin bakinsa kawai ta yi cikin nasa. Gado ya da ita, tuni Tuni ya sa ƙarfi ya cire rigar ya yi wurgi da ita. Kafin ka ci wani abu tuni ya fara romancing ɗinta, sai tutture sa take yi tana yakushinsa, amma duk a banza. Ranar Nabila ta ji jiki, within 2 hours ya yi mata ɓarnar da zaka zata kwana yayi a kanta, kuma da gangan yi mata haka. Ko motsi ba ta iya yi, idonta sun yi bulu-bulu alamun ta ji jiki. Tana ji ya ɗaga ta zuwa toilet suka yi wanka, ya dawo da ita ya wuce ɗakinsa. Yau satin suna na uku a asibiti, kuma yau aka yi discharging ɗinsu. Jamal ne ya zo ya yi clearing bill ya kai su gida. Alhamdulillah, yanzu tana ɗan aiki da hannun, babu laifi, ta samu sauƙi. Tun daga ranar Nabila ta koma kwana cikin yaranta, ta san sai dai bai isa ya zo inda take ba saboda yara. Ɓangaren Jamal kuma haka dole ya barta, don idan da sabo ya saba da halinta. A kwana a tashi babu wuya a gun babu wuya. Yau biki saura sati 2, sai shirye-shirye ake yi. Ɓangaren Jamal duk ya rage zuwa gun Nana sai dai waya, saboda duk sanda ya je ya ganta ya dawo shi ya san halin da yake shiga. Ta ga changes, sai dai ta so ta ɓoye amma ta kasa. Dole ranar ta sa shi a gaba a waya wai sai ya faɗa mata. Ya so ya ƙi faɗa mata, amma gudun kar ta ga kaman wani abu ne yasa kawai ya sanar mata. Sanda ta ji kuma kunya ya kama ta sosai. Yau tunda suka yi waya ya sanar da ita za su wajen takalma ta zaɓa da jakunkuna da zai da dai sauransu. Wajen ƙarfe 5 na yamma ya ce ta fito, ba sai ya shigo ba. Cikin wata tsadaddiyar doguwar riga purple light ta fito, yafa gyalen rigar ta yi a kanta, ga gashinta da ta kama masa ta tsakiya. Ta yi kyau sosai, ba wani dogon make up ta yi ba. Kwalli da jambaki ta shafa. Tana shiga mota ya ce, "Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin da ya bani wannan Balarabiya a matsayin matata. Ga kyau, ga tsafta, ga ƙamshi, duk ni ɗaya." Murmushi ta yi bata ce masa komai ba. Wayansa ya ciro suka yi hotuna kafin suka fice daga gidan. Suna isa babu ɓata lokaci suka shiga zaɓen kaya. Wani ya ce shi yake so ta ɗauka, wani kuma bata ma sani ba ma ta sanin ya sa cikin kayansu. Suna yi suna hira suna wasa da dariya. Nan ma pictures ɗinsu suka sake yi kafin suka je gun biyan card ɗinsa. Ya bayar ya biya, niki-niki aka fitar musu da kayan. Tana tsaye gefensa aka gama lodawa bayan mota. Suna juyawa ya zagayo buɗe mata za ta shiga kenan, kamar daga sama suka ji, "Ashe ke mayaudariya ce? Ina alƙawarin aure na? Wallahi ba soja ba, ko Burutai ne sai na yaƙe sa, kuma na yi duk yadda zan yi na aure ki. Nana mu gama watsewar ni da ke, ki ce za ki juya min baya bayan kin ɗanɗana min zumar, kin ɗanɗana min wannan daɗin naki. Kina nufin zan bari ya kuɓuce mu? Lallai wallahi sai kin yi da na sanin wulaƙanta ni." Tun da ya fara magana Nana ke hawaye. Daga ƙarshe ma shigewa mota ta yi ta ci gaba da rera kukanta. Jamal ma ganin ta shiga ne yasa shi ma ya shiga, ya ja motar da gudu suka bar gun. Tunda suka kamo hanya take kuka, rarrashin duniya ta ƙi. Shiru fakin yayi cikin ɓacin rai ya ce, "Tunda ba za ki shiru ba, ba ni nambar sa." Wayanta ta lalubo ta ciro namba ɗinsa ta miƙa masa, ya ɗauka ya miƙa mata wayan. Janyo ta jikinsa yayi yana shafa bayanta alamun rarrashi. Sun jima haka kafin ta yi ajiyar zuciya ta yi shiru. Cikin sanyin murya ya ce, "Kar ki damu, komai ya zo ƙarshe. Ba shi mahaukaci ba, zai yi hankali. Ina so ki kwantar da hankalinki, kin ji? Babu abin da zai faru sai alkhairi insha Allah." Kai daga ma alamun tulips ɗinta ya yi shocking for like 5 minutes kafin ya sake ta suka kama hanyar gida. Kwance yake shame-shame a three-seater, kallo ɗaya zaka masa kasan yana cikin damuwa. Cikin sanyin murya ta shigo ta ce masa, "Ana sallama da kai waje." Ci gaba ya yi da karkaɗa ƙafarsa kamar bai ji ba. Sake nanata masa ta yi. Tsawa ya yi mata wanda idan da sabo ta saba. Ya miƙe ya kinkimi jallabiyarsa ya sa ya fice. Da ido ta bisa yana fita, ta zauna a gun ta fara rera kukanta da ya zame mata jiki. Dukkan cikinta take tana faɗin, "Wannan abu da ya ƙi fita ya jaza min bala'i. Wallahi Yaya Maina dole na rabu da kai, ba zan dawwama a baƙin ciki ba." Yana fita ya ga Hilux ɗin sojoji, babu magana har ya juya zai gudu ɗaya daga cikinsu ya kanannaɗe ƙafarsa sai gawar Aiko cak ya tsaya suka ƙara so sanda suka zane sa da bulala a gun yayi lis kafin suka sa shi cikin mota zuwa barrack ɗinsu. Ranar wuni yana tsallen kwaɗo, idan kuma ya tsaya a zane sa. Kwanansa 3 yana da kuwa duk ya fice hayyacinsa ya jeme. Ɓangaren matarsa kam a titi ta ji labarin abin da ya faru da shi. Maimakon ta ji haushi sai murna take yi, yau kwananta 3 tana abin da take so, babu mai mata tsawa bare takura. Cikin wani ɗaki yake ake ciro sa, a aiko ganin Jamal ya sa tuni ya zube a ƙasa yana faɗin, ranka shi daɗe, na tuba, wallahi Allah na tuba, ka yafe ni, dan Allah da darajar iyayenka ka sake ni, ka sake ni haka. Tun da ya fara magana Jamal kallon sa yake yi, sanda ya gama kafin ya ce, ba ka san su ba, da ka san su da baka san su ba, ba za ka ci zarafin mutane ba. Turo wayansa ya yi ya nuna masa hoton Nana ya ce, ka san wannan? Wallahi ranka shi daɗe ban san ta ba, ban ma taɓa ganin ta ba. Murmushi Jamal yana faɗin, ka kalla fa da kyau, anya baka san ta ba? Ya ƙare maganar cikin zolaya, ranka shi daɗe, ni fa ban ma taɓa ganin ta ba, a ina ma zan santa? Sam ko mai kama da ita ban taɓa gani ba, bare na santa. Murmushi Jamal ya ce masa, riƙe kunnenka. A gigice ya riƙo su. Daga yau na raba ka da Nana, ka sa a ranka ba ka ma taɓa ganin ta ba bare ka santa, babu kai babu ita. Idan kuma ka ƙi ji, to idan kuma ka shiga nan gawarka ce za ta fita. Ka ji ni? Wallahi na ji ka, garin ma sai na bar shi. Wannan ya rage naka, kuma ina so ka goge duk wani abu da ka san nata ne a wayanka. Ka ji ko baka ji ba? Kai bar shi ma. Ɗaya daga cikin sojojin ya haɗa su tare suka je aka saka taho da wayar. Ko da suka je, matar ganinsa da ta yi ta ga yadda ya koma, sanda ta tausaya masa, duk magiyan da ta ma sojojin na su bar sa a banza ne, kuma still bai fasa hararta ba. Ganin haka ne yasa ta komawa gefe suka fice. Ko da suka isa gun aka formatting wayan, aka ba su abinsa, aka sallame sa. Da ƙyar yake tafiya dan ya gaji kuma ya ji jiki sosai, ya daku. Napep ya tara ya roƙa ya kai sa gida ya shiga ya ɗauko kuɗi ya basa. Ko da ya shiga gida duk ta ruɗe tana tambayansa, banza yayi da ita yana faɗin, ban sani ba munafuka, da yawan tambaya, ina ruwanki? Je ki ɗaura min ruwan wanka, ki kawo min abinci. Sim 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 ta miƙe tana ƙunshe dariya ta fice. Daga ƙarshe dai ita ta gasa sa, ta haɗa har da mugunta ta yi masa. Ranar ko bacci bai yi ba saboda ciwon jiki, yadda ya ga dare haka ya ga rana. A kwana a tashi babu wuya ana jibi ɗaurin aure komai ya kammala na kayan aure. Akwati takwas ya mata, ya yi ma Nabila biyar, sai dai ko da ya kawo mata nata a gun ta bar masa, ta ce ba ta so, shi ma a gun ya bari ya ce ya fita hakkinta. Akwati sun ji kaya, masha Allahu, an kashe kuɗi sosai akan akwatunan, sai da babu kowa ne ya sha gyara. Ya so raba sa mama ta ce ya haɗa haka ya haɗa su ba dan ya so ba. Ɓangaren Amma kam Nana ta sha gyara kaman babu anjima, sai dai tunda biki ya matso ta sa ‘yarta a rai, ko abincin arziki ba ta ci, duk ta rame ta yi fayau, da ta kalli Nur sai hawaye. Sarkan kan shi ma duk abin duniya ya dame sa, ganin zai shiga damuwa kawai sai ya fara azumi yana kai ma Allah kukansa, kuma alhamdulillah sosai ya ji sauƙin abin. Yau ya kama Juma'a bayan an idar da sallah ne misalin ƙarfe 2:15 aka ɗaura auren Hadiza da mijinta Muhammad Jamal. Ɗaurin auren da manyan mutane da dama suka hallara kuma suka shaida. Mijin Anti Fatima shi ya ba da auren Nana. Su Salkan an sha shadda milk colour da ta ji zubi. Ɓangaren ango ba a magana, an sha shadda sky blue sosai yayi kyau. Bakin nan ya ƙi rufuwa sai gaisawa yake yi da jama'a. Nabila kam tunda ta tabbatar yau za a ɗaura auren tun safe take kuka har kanta na sarawa. Shi kam tare da yaransa suka yi ankon shadda ya fice. Ɓangaren Nana kam tunda Sarkan ya zo musu da labarin an ɗaura aure duk jikinta yayi sanyi, tunda ta zauna gu ɗaya ta kasa magana. Cikin wani tsadaddan lace take maroon Colour, ta yi kyau sosai. Maimuna ce da ta zo bikin musamman take ta faman zolayanta, sai dai sam ta ƙi sukuni. Nur ce ta shigo cikin doguwar rigar lace, anko suka yi da Nana, ta yi kyau sosai, da juice a hannunta tana miƙa ma Nana. Ɗagowa ta yi tana kallon ta, cikin sanyin murya ta ce, "Ban san irin son da nake miki ba 'yata, amma insha Allah zan zo na ɗauke ki ko da daga baya ne." Ita dai bata san me take faɗi ba, kallon mamanta kawai take tana rakin sai ta sha juice ɗin da take bata. Kurɓa ta yi tana faɗin, "Uwar 'yan daru na sha, uwar 'yan daru na sha." Dariya ta yi kuma ta fara rikicin ta sauke ta. Babu musu ta mata park a kumatu ta sauke ta.